Ya yi haka?
An ce sai ya kai sakan 20, ka cuccuɗa da kyau.
Ina face mask ɗin?
Me?
Eh, face mask mana.
Ina na gan shi? Kaga, ga wannan. Ka naɗe ka fita, ba wanda zai tambaye ka.
To a matso a hau layi, a kuma bayar da tazara. Kai tsaya daga nan, kai nan, yawwa, yayi daidai. An kawo hannunka. Masha Allah. Bayan an gama mulki hannu sai a duba littafai, a duba duk irin wanda ake buƙata. A haba, haba lal, ka dakata wa'annan idan suka kammala in kai kuma sai ka zo ka shigo. Muna ba da tazara ne, bi ma'ana saboda social distance don mu kare kanmu daga wannan cuta na coronavirus. Eh, ina fata an fahimta. Muna wato ainihin tunatar da 'yan uwa face mask ₦80 muke amsa, wato bi ma'ana mun rage ₦20 saboda 'yan uwa su amfana.
Salamu alaikum.
A'a, dakata, dakata, dakata. Haba do Allah. Adhama.
Ya Zaidu ni ne.
Ina zuwa. Tafaddat. Da ni da kai a wajen masana'antar nan haka za mu riƙa zama saboda mu kare kanmu daga wannan cuta ta coronavirus. Kuma sannan idan aka dungumi littafi to kamata a yi aje a wanke hannu da sabulu, sannan sai a zo a sa sanitizer a mulke hannu da shi, sannan sai a ci gaba da mu'amala. Ina fata an fahimta.
Wannan tsarabe-tsaraben ya yi yawa.
Ai ko ita kaɗai ce hanyar tsira da za mu kare kanmu ko kuma mu yaɗa ma waninmu.
Wato na dai gane ita wannan masifar da wannan annobar, a wanke hannu, a sa su fertilizer, sannan a ƙunshe baki shine maganin wannan masifar.
La shakka fihi. Riƙe wannan. Kuma sannan Adhama riƙe wannan.
Na gode ya zai da Allah ya saka da alheri.
Ka bar wani sauran godiya. In sha Allahu zan cire kuɗi na ₦80 a cikin ladan aikinka.